الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala biwasitati Jibril ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau shirinmu na 21 kenan, kuma a darasin da muka ajiye, mun ajiye akan bayani akan waton tahdhiru sauti lil ikfa'il haqiqi. Ma'ana na tahdhiru sauti shine muka ba da misalin mutum ya kula kada idan an samu huruful isti'la guda biyar a cikin harufan al-ikfa'ul haqiqi, waɗannan harufa na sadun da dadun da ta'un da za'un da qafun, waɗannan harufa guda biyar ana mai da gunna mufakhama, sannan ana mai da kuma gunna murakkaka idan aka samu sauran harufa waɗanda ba wannan ba. Sai dai za ka cire harufa guda biyu, su ne alkha da kuma alghain, su kuma mun faɗi dalili. To bayan wannan mun yi magana mutum ya kiyayi wajen sautinsa kada ya haifar da ƙari. Mun ba da misalin kuntum. Wannan kuntum haka yake. To kada mutum wajen karantawa ya karanta shi haka, ya yi kuntum, kenan ya yi ƙari na wawu, wa kuntum. A abin da ake gace wa kuntum, kada mutum ya ce wa kuntum idan ya yi ƙari. To wannan shine abin da muka yi magana a kayi a darasinmu da ya gabata. Wal yau insha Allah sanatahaddath, yau za mu yi magana akan ad-darsul khamis fil ikhfa'il haqiqi. Yau darasinmu na biyar ma zai magana akan al-ikhfa'ul haqiqi, kamar yadda mun yi magana akan ad-darsul awwal, الثاني, الثالث, الرابع. Yau ad-darsul khamis, abin da muke so mu yi magana shine al-ikhfa'ul haqiqi ishmaman, na kama yusamma bi al-ikhfa'il haqiqi ishmaman. Wasu malamai sun ɗauki wannan ne suka ce masa al-ikhfa'ul haqiqi ishmaman. Me yasa? Huwa an tashumma nun as-sakina ra'ihata harfin yaliha, shine nunu sakina ta shinshino waton ƙanshin harafin da ke gabanta. Nunu sakina ta shinshino ƙanshin harafin da ke gabanta. Misali, hadihi an-nunu sakina, nunu sakina الذال, هذا النون الساكنة حكمها الإخفاء الحقيقي لإتيان الذال بعدها، والذال من أحد حروف الإخفاء الحقيقي المجموع في أوائل البيت الشعري. سبدا سنة كم جاد شخص قد سما طيبا زد في تقم ضع ظالمة، وهو الغنة المرققة. Wannan shine abin da ake so mutum ya faɗa. Kenan ya mutum zai karanta, tunda mun ce shine an tashumma nunu as-sakina ra'ihata harfin yaliha. Muka ce an-nunu sakina azal, sai mu ce haka: Man zallazi yashfa'u Indahu illa bi'izni. Man zallazi, man za. Idan mutum ya lura, daga lokacin da kai furta hadihi annunu sakina, to za ka tafi kai tsaye zuwa wannan harafin da ke gabansa, shine alharf allati yaliha. Yaka ce manza, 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 manza. Kenan mutum ya kiyaye abu biyu a nan. Abu na farko da mutum zai kiyaya shine ya kiyaye cewa wani sai ya ce haka, sai ya ce man zallabi, man zallabi yashfa'u inda, man zallabi, hada khata. Na biyu kuma, wani zai zo ya tsaya akan wannan nun ba tare da ya shinshino wannan nunu sakina ta shinshino wannan harafin zal ba, shi kuma sai ya ce me? Sai ya ce man zallabi yashfa'u inda. Idan mutum ya ce man zallabi, man zallabi kawai, to kada a manza, manza, man zallabi yashfa'u inda. Ɗaya kenan a ayar. Sannan mun kawo na biyu, inda hu annunu sakina ba'daha addal, waddal min ahadi حروف الإخفاء الحقيقي المجموع في أوائل البيت الشعري. سد ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالمة ايتمي عنده إلا بإذنه. عنده، عنده. Kenan kada mutum ya ce inda, kuskure ne. Kada kuma ya ɓoye ta gaba da ce inda, wannan ma kuskure ne. Wannan shine ma'ana an tashimma nun as-sakina ra'i tahta harfin yaliha. Daga cikin wa'anne daga cikin harufan nan guda 15, yuqalu laha huruful ishmam. Yasa wasu malamai suke ce musu hurufu al-ishmam, wato su ne hurufu al-ikfa ash-shafawi, ikfa'ul haqiqi afwan. To me yasa wannan? Wa dhalika li anna al-lisana inda nutqi hadhihi an-nun, domin harce lokacin da zai furta wannan nunun, to zai karkata ne sashin karkata ila makhrajil harfin ati ba'daha, zuwa ga harafin da zai zo bayan wannan. Misali, idan muka ɗauka yanzu wannan, mun ba da misali da harufa waɗanda suke masu suna daga cikin wajen da ake yin wato gunna amma murakkaka. Akwai wajen da kuma ake yin gunna ita ma mufakkama. Misali, mu ɗauka nunu sakina. Wannan nunu sakina ne, bayan taqawun ne kenan. Wa amma man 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 ba man ba. Idan mutum ya zo zai yi furci wannan, sai ya danna harcensa ce man ƙaga, to ya ɓaci. Ana abin da mutum ake so ya kula da shi, na farko, labudda an takuna gunna mufakkama. Na biyu, wannan yana daga cikin huruful isti'ila. Ma'anar al-isti'ila al-irtifa. Yanzu me ake gane irtifa? In muka ce ho ho ho, wannan irtifa'i shi yasa aka ji yayi kauri. Idan da zan yi kasance ha, na danna harshen ce ha, kaga na cire masa siffarsa na me? Na al-istila. To haka nan kada mutum ya kuskure ya danne. Wa amma man tagha tagha tagha, ce man ta. Wannan idan mutum ya wannan, to yayi abin da yake daidai. Kuma ganin lokacin mu ya riga yayi, naktafi bi hadha al-qadar insha Allah, wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.